Ana mayar da hankali ne kan albarkar aure da zaman lafiya tsakanin ma'aurata maimakon nuna arziki ko kwalliya. Mata da maza suna sanya tufafi da suka dace da al'ada da kuma addini. Dr. Magaji Ahmad Gaya masani ne kan al'ada, ya ce saɓanin wannan zamani an mayar da hankali wajen nuna kuɗi, gasa da ɗaukar hankalin mutane, musamman a kafafen sada zumunta.
Duba da irin waɗancan abubuwan da ake tsaraba, ake kashewa da cin lokaci da sada zumunci da nishaɗantarwa da faɗakarwa da ƙulla zumunta da ƙulla soyayya, ana ta aiwatar da shi, kuma yau abin ba haka yake ba. Hatta gidan bikin ma ba a zuwa sai ƙarfe 3 ko ƙarfe 4. Daga inda aka yi sallar isha'i an yi an gama, shi kenan, kuma kowa ya tafi mahallinsa. A'a, yawwa. Sannan kuma karki manta, ala kulli halin a can wancan lokacin akwai ciye-ciye, akwai tanɗe-tanɗe, akwai lashe-lashe, akwai sada zumunci, akwai waye. A ɗauki dogon lokaci, kowa ya ga kowa, kowa ya ji matsalar kowa, kowa an samu matsalar kowa. Ta nan ma za a haɗa wani auren tsakanin wance da wance an haɗa, tsakanin wane da wane an haɗa, tsakanin wane da wane an haɗa, ba tare da ma sanin iyayen ba, tare da sanin yaran ba. Yanzu ko fa kafin kifta da bismillah an yi an gama sha. Sannan kuma waɗansu a yau ba sa so a je gidansu, su je gidansu saboda me? Kar a ɓata me? Kar a ɓata fentin gida fa, fenti, ko kuma kar a cinye abincin gidan, ko kuma kar a shanye ruwan gidan. An sake fahimci malama, duk wannan a yanzu ake aiwatar da shi. Sannan kuma kamar yadda ke fara, an ɗaura auren ƙarfe 11, can ƙarfe 4 an ce ku zo ku ɗauki matarku. Babu waɗansu al'ada, 'yan waƙe-waƙe, 'yan wa ziyarce-ziyarce, kakanni su samu yarinya su yi mata wasa, su yi mata barkwanci, su yi mata waye, duka an rushe shi. Kar ki manta, barkwanci yana ɗaya daga cikin al'ada Bahaushe ta gargajiya, domin akwai darussa da ake so a cimma. Sannan kuma nasiha, maslaha, gargaɗi, tarbiyya da makamantansu, da hannunka mai sanda, duka iyaye da kakanni da abokan wasa za su ɗora wa yarinyan nan, domin me? Domin kasancewa ta zauna lafiya. Yanzu kuwa fa a'a, babu lokaci. Ƙarfe 4 an ɗauke ta, an kai ta ina? An kai ta gidan miji. Ba ma nan ne ta ɗin ba, kuma wai daga nan idan an yi handing over an kai ta gidan miji, wasu ma ba sa kai ta gidan su yarinya, surukai. A'a, sai dai wai surukan ne za su zo su samu yarinya a ɗakin ta. To don Allah don Annabi, wannan wani irin tsari ne a zamantakewar Bahaushe? Saboda haka daga nan shi kuma saurayin a mijin zai ɗauke ta a tafi gurin me, a tafi event center. Ba irin badakalar da ba a yi a wurin. Wannan ci gaba ne ko kuma baya? Ni a mai ɗalibin nazarin al'ada ina ganin ci gaba mai haƙar rijiya ne. Dole ne, wajibi ne, mu muna kira a koma baya. Wancan kusan kwana 7 ana bikin nan da makamantansu, a daure a dawo da wancan al'adar. Domin me? Domin tana da muhimmanci, tana da me? Tana da jan hankali, tana faɗakarwa, tana ƙara ƙulla zumunta da makamantansu. To amma yanzu an fake da tattalin arziki.